Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Muna nan ci gaba da karatunmu a cikin wannan tafsiri namu da muke gabatarwa a wannan masallacin Abdullahi Gobio da ke Badare, Birnin Kebbi. Yau wato 9 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447 daidai. Ka taimaka mana Allah mu duka, Allah kai mana jagora, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ka zaunar da mu lahiya, ka zaunar da jiha mu lahiya da dukkan ɓangarorinta, ka ƙara mana imani da tsoronka. Muna aya ta 84 muka kwana jiya, daga nan za mu tashi wa iza akhadna mithaqakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم، ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To, wa idza akhadna mithaqakum, ku tuna bani Isra'ila lokacin da muka riƙe alƙawari gare ku, wa qulna, muka ce muku, la tasfikuna dima'akum, kakka zubar da jinanan ƴan uwanku, ku bar kashe junanku. A kashe juna laihi na, duk wanda ya kashe ɗan uwa ne da zalunci, duk inda ya bi duniya sai an kashe shi da zalunci. Saboda haka ku bar zalunci. Abin nan turiquna, ku bar zubar da jinin ƴan uwanku, bi qatl ba'dukum ba'dan, sashin ku yana kashe sashi, ku bayyana haka. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku dora hitar da ƴan uwan kawunan ku daga gidajen ku. Ay la yakhruju ba'dukum ba'dan min darihi, kada sashen ku ya fitar da sashe daga gida ne. Kuka ce kun yarda, summa aqarrtum, sannan kuka yi hurici, ay qabiltum zalikal mithaqa. Kuka ce wannan alƙawari kun anshe shi, kun yarda da shi. Wa antum tashhaduna ala anfusikum, kuma ku ga ku kuna shaida ga kawunan, ai fa'alahu aba'ukum wa antum raditum bi fi'lihim. Uwayen ku suka yi wannan, da su muka yi wannan alƙawari, kuma ku kun yarda da aikin su. Wattaba'tu atharahu, kuma kun bi sawunsu. Amma summa tawallaitu, summa antum haula.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ وما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما يعملون.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Summa antum ya haula'i, sannan ya ku waɗanga da muka yi wannan alƙawari da kuwa ga ku taqatuluna anfusakum, mai alƙawari da ku kar ku kashe kawunan, sai ga ku taqatuluna anfusakum, ay yaqtulu ba'dukum ba'da, sashen ku yana kashe sashi. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma ya alƙawari da ku kada ku fidda ƴan uwanku daga gidajensu. Ga ku kuna haɗa kai da wasu ana hidda ƴan uwanku daga gidajensu. Tazaharuna alaihim bitakhfifi ala hasbi at-ta'i fil asali wa qira'a bitashdidi bi tazaharu bi idghami ta'i fi dha'i, ay hudifa ta'u, ay wato kenan tata'awanuna alaihim, kuna taimaka ma junanku akan juna, wannan ya taimaki wancan a kashe wancan. Dan me kuka yi haka nan? Kuna taimakawa bi khulafa'ikum min al-arab, kuna ce amma abokanku na Larabawa sai ku ba su gudunmawa su yaƙi waɗanga, su ko wayancan su ba nasu abokan gudunmawa su yaƙi waɗanga. Kamar dai wadda kun ga abubuwa na ta gudana halin da ake yanzu, wasu sai su ƙoƙari su yi amfani da damar su a su ga an cuta ma wasu. To ku bayyana hakan. Hala kaunikum mutalabbisina bil ithmi, lokacin da kuka kasance kun cuɗanya sabo bil ma'siya wal udwani da ƙetare haddin shari'a, az-zulm, zalunci. Wa ya tuku asara, bayi suka zo maku, wa fi qira'ati asara, ya tuku asara, to ba duhun sai ku an so su, ku fanso su bil alif, to ba duhun. Wa fi qira'atin bidunha, bidun al alif, wa tanquduhum, sai ku abin nan a ko ku tsamo min asali daga karuwar da aka yi su bil mali, ku biya kuɗi ku an so su. Kuma alhali an ce ka kwaishe su, kuna kun ka haɗa kai an kaishe su, amma ya an ka walakanta su an ka kamo su, sai ku ce kuma ku ba da kuɗi ku an so su, ku ce an ce kan mu bari ƴan uwanmu su walakanta. To wani walakanci ya yi wancan da kuka bari aka kama su? Ku ɗauki kuɗi ku an so su da kuɗi a gairi ko da waninsa. Wa huwa mimma uhida ilayhi, yana cikin abin da aka yi alƙawari da su cewa su an so su. To amma shi bai su bari a yaƙe su, sai dai in an yaƙe su a sanin su wasu an so su. Wa huwa ai asham, yadda abin yake, muharrama alaikum ikhrajuha, an haramta muku ku hitar da su daga gidajensu. Wannan muttasilin da qawli wa tukhrijuna wal jumlatu bainahuma i'tiraf, wato kuna hishe su, kuma bayan ku hishe su kuma kun san muharrama alaikum. Kamar da aka haramta muku cewa ku kiba da fansa wa an so su haram ne, haka nan hurrima alaikum al-ikhraj, haka an ka haramta muku hishe su ɗin, hishe su haram ne, in an hishe su kuma ba rashin an so su shi ma haram ne. Wa kana Quraiza min al-yahudi, Banu Quraiza cikin Yahudawa, khalafu al-Aws min al-Asar min al-Arabi. Kun san garin Madina akwai Ausu da Khazraj na Larabawa ke, Yahudawa kuma akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, Yahudawa kenan. To su abin da na Yahudawa, kana Quraiza min Yahudi, Banu Quraiza na Yahudawa, khalafu al-Aws min al-Arab, sun yi abotaka da wayancan ɓangare na Larabawa, wato kabila Ausu. Wa Nadiru min Yahudi, su ko kabilar Nadiru, Yahudawan Banu Nadir, khalafu al-Khazraj, su ko sun yi abotaka da Khazraj min al-Arab, na Larabawa. To su a Yahudu in sun kaso a Banu Quraiza, in sun kaso a walakanta Banu Nadir, sai su haɗa kai da abokansu na Larabawa su ce ku ja su fara, sai mu kama muku, mu ba ku makamai. Sai su ba su makamai, sai su te su yaƙi banu abin nan banu Nadir. Su ko Banu Nadir da sun ka tashi faɗa da Yahudawa ga yan uwansu Banu Quraiza, sai su ce su haɗa kai da abokansu na Larabawa, wato Al-Khazraj, sai ce ku yaƙe su za mu kama muku. Kowa sai ce a ni ba ni ne ba, wani na son ka ja ya taba su, kuma alhali shi ya iza. Wannan shirin kamar kun ka ƙasashen Turai na yi ma Afirka yanzu, to haka nan na tun asali haka nan suke. Saboda su Yahudawa kuna ganin su an ba su da tsoro, suna da tsoro, ɗabi'un minahici gare su, ba su iya tuwa kai tsaye.
Su ce wagga ƙasa ba su son ta, sai dai su riƙa haɗa kai da wasu sai su haɗa mata shiri, amma ba su fitowa su ce ba su son ta, sai dai su haɗa kai da wasu su haɗa mata shiri. Su da ma Yahudawa haka nan suke tun dori kamar wada kun ka ga ya faɗa a nan. Wa kana kullu fariqin, ya zama kowane ɓangare yuqatilu khulafa'ahu, yana ƙyaƙe abokai ne, wa yukhribu diyarahum, yana rusa gidajensu, wa yukhrijuhum, yana fitar da su daga gidajensu. Wa idza usiru fadawhum, in an ka kame yan uwan nasu kuma sai su tai su ba da kuɗi su anso su. Wa yuqalu, su ce falima abin nan, wa yuqalu, sai a ce falima tuqatiluna, dan me kun ka yaƙe su? Wa yaquluna, sai su ce haya'an an yustadalla khulafa'una, mun ji kunya ka abokan mu su walakanta, da mun kaga suna hada da abokan mu sai mun ka taimaki abokan mu. Kun ga magana dai ce ga ta nan babu gaskiya a cikin ta. Afa tu'minuna bi ba'dil kitab, to yanzu za ku yi imani da sashi wani ɓangare na littafi na alƙawarin da aka yi da ku, wa huwa fida, fansar da aka ce ku bayar kun yadda ku bashe ta, amma wa takfuruna bi ba'd, kun kafirce ma sashin littafi, huwa tarkul qital, yaƙin da aka ce kada ku yi, wal ikhraj, da hidda su daga gidaje, wal muzahara, da taimakawa wasu a yaƙe su, an ka ce kar ku yi shi ko kun kafirce mai. To wanda ka imani da sashi ya kafirce wa sashi yana da hukunci mai walakanci. Wa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu abin da a sakamako wanda ka yi haka cikin ku illa khizyun, sai kaskanci, hawan, walakanci, wa dhillun, da kaskanci, fil hayatid dunya, cikin rayuwar duniya. Duk wanda ya zama abin nan baya wuri guda ga addini, yana addini yana kafirci, ya dibi addini ya dibi kafirci, ya yi tsayawa wuri guda, babu sakamako ne illa walakanci. Wa qad ukhidhu, ay ko su Yahudawa an kama su bi qatl Quraiza, Bani Quraiza an ka kashe su. Wa nafayat Nadir, Nadir kuma an ka kore su ila Sham, zuwa ƙasar Sham, sai Madina ta tsarkaka babu Yahudawa cikinta. Wa darbil jizya, kuma an ka dora musu jizya su abin da Banu Quraizan da Banu Nadir. Wa yawmal qiyamati yuradduna, kuma ranar kiyama za a dawo da su ila ashaddil azab, zuwa ga azaba mai tsanani, fi nari jahannam. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, Allah wa bai rabu kana ga abin da kuke aikatawa ba. Duk abin da kuke yi ku ba ganin bai sani ba, ya sani. Ulaika alladhina ishtaraw hayata dunya bil akhirah, waɗanda su sun ka zaɓi rayuwar duniya sun ka ba da lahira. Wala yukhaffafu anhum al azab, don haka ba a sauƙaƙa musu azaba. Wala hum yunsaruna, kun ba a taimakon su, ayyun na'una minhu, babu abin da za a yi a kare su daga azaba. Allah ya kare mu daga azabobin duniya da na lahira. Wala qad atayna Musa kitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wala qad atayna Musa kitaba, lalle mun ba Musa littafin at-Taurat, wato littafin at-Taura. Bayan wucewar Musa, wa qaffayna min ba'dihi bi rusul, mun ka biyo baya ne wato da manzanni, ay atba'na wa rasulan fi ithri rasulin, muka biyo baya da suwa wani manzo bayan wani, in wanga manzo ya wuce wannan ya zo. Wahum, manzannin su ne Yushau, wannan mai riƙa wa Musa sanda tai, wa Shamuilu, da kuma annabi Shamuilu, wa Shamunu, da annabi Shamunu, wa Dawudu, da Dawudu, kun san yana cikin jama'ar Shamuilu shi Dawudu alaihi salam, wa Suleiman, da annabi Suleiman, wa Shi'iya, da annabi Shi'iya, wa Armiya, da annabi Armiya, da Uzairu, da shi kai ne Uzairu, da Hizqilu, da Iliyasu, Wal Yasau, da kuma annabi Al-Yasau, wa Yunusa, da annabi Yunusa, wa Zakariya, da annabi Zakariya, wa Yahaya, da Isa, wa gairihim, da wani su alaihi salatu wassalam, waɗanda duk bayan annabi Musa sun ka biyo, bayan Musa ya wuce sannan na suka zo. Summa Isa ibn Maryam, daga ƙarshe, kusan ƙarshe, sai aka aiko annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Wa muddatu ma baina Musa wa Isa, tsawon shekarun da a tsakanin wucewa annabi Musa da zuwa annabi Isa, 1900 sana, shekara 1000 da shekara 900, wa 25 sana, da shekara 25, waɗanda su a tsawon shekarun da a tsakanin annabi Musa da annabi Isa, shekara 1900 da shekara 25. Zakarahu as-Suyuti, haka malam Suyuti ya ambata fi Tahbiri, cikin littafi ne at-Tahbir, wato fi ulum tafsir, to haka ya ambata a ciki ne. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, kuma mun ba Isa dan Maryam dalilai bayyanannu, hujjoji bayyanannu, ai al-mu'jizati, mun ba shi mu'jiza bayyananna wadda ko mutum bai so ne dai bai iya kawo kamarta, ka ihya'il mauta, kamar raya matattu. Annabi Isa ya zo lokacin da sihiri ya yi yawa cikin mutane, ana ta abubuwa, ana jan hankalin mutane, ana raba su da Allah. To sai annabi Isa ya zo wannan lokaci. To irin nau'in abin da suka yi, shi ma sai ya fuskanci irin waɗannan, amma shi nashi mu'jiza na, ba sihiri na ba. Su ka sihiri soyawa sun kashe mutum su ta da shi. To shi annabi Isa shi ta da mutum ya kai ga hakika, mutum ya tashi magana, kuma shi mu'jiza ta, ba sihiri na ba. Ka ihya'il mauta wa ibra'il akmahi, da warkar da wanda aka haifa makaho, wal abrasi, da wanda aka haifa wato mai ciwon baras. Kusan ciwon baras yana cikin ciwo wanda da wuyar warkewa, saboda an ce idan ya kama mutum uku, da wuya a samu guda da ya warke. Shi baras yana da irin wannan. To annabi Isa sai ya zo yana warkar, sai sun tabbatar da warkar da shi na da wuya, sai annabi Isa ya zo yana warkar da shi. In an haihi mutum makaho, to ba a ba shi magani ya warke. Ka mai yawa ma in dai makaho an kai wai ko magani ba a bida, sai a ce tun da haka nan an kai wai a bashi. To annabi Isa wannan lokacin da sun kasan warkar da mutum yana makaho, a haihai makaho a warkar da shi, sun sa abu na mai wuya, sai annabi Isa ya zo yana warkar da mutane da irin wa'annan. Amma duka shi nashi ba sihiri na ba, mu'jiza ta Allah ya ba shi don ya gajiyar da suwa su gane shi Allah ya aiko shi. Wa ayyadnahu, muka ƙarfafa annabi Isa bi ruhul qudus, da ruhi mai tsarki, min idafatul mawsuf ila sifa, wato abin nan ruhul qudus, ai ar-ruhu al-muqaddasa, ruhi wanda aka tsarkake, wa huwa Jibrilu, an ce ma Jibrilu ar-ruhul muqaddasa li taharati, saboda tsarki ne. Kana yasiru ma'ahu haisu ma sara, saboda girmamawa ga mutuntawar Allah ga annabi Isa, Jibrilu ya koma ɗan rakiyar annabi Isa. Kana yasiru ma'ahu, ya zan yana tafiya tare da annabi Isa, haisu ma sara, inda duk annabi Isa ya tafi. Abinda duk kun ga Allah bai yi ba, bai tashi yi ne ba. Allah na yin abin da duk ya ga dama, ya fa'alu ma ya sha, yana aikata abin da ya ga dama. Jibrilun nan shi na a wanda duk inda aka yi ma Allah ta'addancin da bai yi hankuri ba, Jibrilu ya ka aika ya tsaya wajen gari ya gyara murya ta. Ya an ce saha alaihim Jibrilu, ba kuwa aka ne ya yi ba, shi kenan kowa sai ya mutu. To wannan ga da adda wanga ƙarhin wanda sautin baki ne ɗai yana kashe duk mutanen gari. To yaro na ga annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk inda annabi Isa ya ta yana biya tai. Me ya kawo annabi Isa? Ya ce yu'inu, taimako ne ya kai. Wa yulhimuhul uluma, yana mai ilhamin ilmomi, wato yana sanar da shi abubuwa. Kun san idan ko malami haka, idan yadda Allah, Allah ya yarda da shi. Shekaran jiya karatu ya ce a kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. To haka nan al'amura suka kasancewa, idan Allah ya yarda da malami sai ya sauƙaƙa mai abubuwa.
Ko bai sani ba, in Allah ya so ya sani sai ya sanar da shi. Malamin mu aka yi tambayoyi aka gidajen rediyon Kaduna, aka yawace wuraren wa'azi da ita, ba san ansa ba. Ya ce to na tabbatar da tunda aka yawace kowa da ita, wuri na an kayo da ita. Ya ce bari in ɗan diba, ya ɗora binciken littafai, zai na a bayan la'asar zai je masallaci don ya ci gaba da karatu. Ya ce ina ɗauko wani littafi, ƙaramin littafi haka, da na buɗe shahi na farko matsalar na gani rubuce ne bayani cikin littafai. Na ce wallahi ban san da ita ba. Sai ni diba ne nazari, ina zuwa sai aka kawo tambaya, sai na ba da ansa. Sai suna cewa ya kuwa ilimi, ce wallahi bai kuwa ilimi ba. Allah ne ya sanar da ni ta, ba wai wani bincike ne ba. To in Allah ya soka haka, Allah ka yi ma subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci za ka yi kwana, cikin kwana za ka ga Allah ya aiko maka mai magana ya ce matsala kaza da kuka magana, ka nemi littafi kaza ka diba shi, akwai matsalar nan ciki ne. Sai ka ce ɗaya ka sai mutane su yi ta mamaki, ina ka samu wanka littafi, ko suna ne wasu taɓa ji ba. Allah ne ya sanar da kai shi, kuma ka hito ba sai ka tambayi kowa shi ba, kowa ba ka tambaya, ka hito kawai ka taho ka biyo wajen mai littafai, gaskiya ko shi kaɗai ya aza bisa ga littafai ne. Ka taho ka tambaye shi nawa yake faɗa ma ka biya, kana buɗe shahi na farko ka ga matsalar. To in Allah ya so ya taimake ka, haka ya kai ma. Duk abin da kuke gani na wahaloli da muka fama da shi ya danganta ga irin biyayyar da muka yi mai. Kwan bi shi da kyau bai walakanta shi. Allah fa in ka so shi yana son ka. Abinda fa adda waya, wato ka samu son Allah, amma in ka so shi har ka kai son ka ya kai wanda zai so ka, to wahala ta yanki. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk girma wannan mala'ika bai yake da Annabi Isa, an sa shi ɗin don ya taimaka ma Annabi Isa. Su ba su ganin Jibrilu, amma shi Annabi Isa yana gani ne, yana magana da shi. To afa kullama ja'akum rasulun, shin ku bani Isra'ila ko yaushe manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da abin da ranku ba ta so, mina haƙƙi na gaskiya, istakbartum, kawai sai ku girman kai. Ko duk lokacin da bayani ya zo muku na abin da ba ku so, komi gaskiyar bayani, sai ku yi girman kai. Takabbartu an ittiba'i, sai ku yi girman kai game da binai. Wa jawabu kullama huwa mahallul istifham wal murad bihi at-tawbih. Wato ku kawai istakbartum, sai ku girman kai, kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Dan me kuka yi haka nan? To ku bayyana haka nan, ba a yin haka nan. Wa fariqan kadzabtum, wasu ma annabawa ku ce ƙarya suka ga Isa, kamar Annabi Isa kun ƙaryata shi. Wa fariqan taqtuluna, wasu jama'a ko kuna tabi guda guda kuna kashewa. Al-mudari'u li hikayatil hali al-madiya, wannan taqtulun yana nuna halin su na da da na yanzu. Ai qataltum, wanda duk ya saba ma ra'ayin ku sai ku dora neman ku kashe shi. Dan me kuka yi haka? Ka Zakariya, kamar Annabi Zakariya sun kashe shi. Wa Yahaya, da Annabi Yahaya sun kashe shi. Fastakbartum, kun yi girman kai. Kullama ja'akum rasulun, duk sanda manzo ya zo muku. Ila wa tawsidil hamza, afa kullama ja'akum rasulun bainal ma'dubi wal ma'dubi alayhi. Abin nan, afa kullama ja'akum rasulun li ajli tawbihihim, don ɗaya a zarge su, ala taqabi ala ta'qibihim ni'ama, akan ta'qibin ni'imomi allati uddida alaihi, wanda an ka kida ya musu, bisa kibarihim al-mazkuri, saboda girman kansu da aka ambata. Allah ya yi musu ni'imomi daban-daban, amma saboda girman kansu sun ƙi su gode ma ni'ima ko guda. Duk sanda manzo ya zo musu da abin da ya saba ma abin da suke so, to shi kenan kawai sai su girman kai su ƙi ne. Allah ya ce to su bayyana haka da aka ce to dan me kuka yi? Wa qalu qulubuna gulfun.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Aka ce dan me kuka kin gaskiya duk sanda ta zo? Wa qalu, sai Yahuda su ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam istihza, don izgili, qulubuna gulfun, zukatan mu tarihi ne, Ruhe zukatan mu take, jam'u aghlaf, ay mughashshatu, an lulluɓe ta bi agadiya da wani rihi, fala ta'i ma taqulu, ba ta kiyaye abin da ka kawai. Kun san shi sabo yana hana mutum ya gane alheri. Sabo in yayi yawa bai bari mutum ya gane alheri. To shi na ba su son a gane haka nan, sai suna cewa zukatansu ko can ruhawa an kai ta. Allah ya ce a'a, bal, ba gaskiya ba ne, zukatansu ba ruhawa an kai ta ba. Bal lil idrab ala abin al ibdali, wato bal domin idrabi na bata hujjarsu da sun kai ta cewa zukatansu ruhina ba ruhina ba. La'anahumullahu, Allah ne ya la'ane su, domin sabo in yayi yawa yana nisanta mutum ga rahama. To Allah ya la'ane su na abadahu an rahmatihi, ya nisanta su ga rahamata, wa khazalahu an qabul, ya tabar da su, ya hana musu karɓar gaskiya, bi kufrihim, saboda kafircin su. Walaysa adamu qabulihim, rashin karɓar gaskiyar su bai kasance la khalalin fi qulubihim, saboda wani kuskure da barna da a cikin zukatansu ba, kama idda au, kama wanda sun kai da'awa, min annaha mugaddatun, cewa zukatansu ne take. Fa hadha huwa khalal, abin da a illa la'ana su Allah yayi saboda saƙon su. Wa qalilan ma yu'minuna, kadan ne kware suka imani. Ma abin nan za'ida li ta'kidil illa, ay imanuhum qalilun jiddan, imanin su dan cina na kware. Walamma ja'ahum kitabun.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتئون، وكانوا من قبل يستفتئون على الذين كفروا، فلما جاءهم رسول من ولما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, walamma ja'ahum kitabun, lokacin da littafi ya zo musu, su abin na al-yahud, Qur'ani ya zo musu, nukira litta'zim, kitabun dan girmamawa, ba ce walamma ja'ahum al-kitabu ba. Walamma ja'ahum kitabun min indillah, lokacin da littafi ya zo musu daga wurin Allah, littafin nan musaddiqul lima ma'ahu, yana gaskata littafin da a tare da su, min at-taurati, na at-taura. Wal jawabu, jawabu walamma kaddabu, sai suka karyata manzon, wato suka karyata littafin da ya zo musu. Wa kanu min qablu, sun kasance kamin zuwan littafin, qabla maji'ihi, kamin zuwa ne, yastabtihuna, suna neman buɗi, yastansiruna ala alladhina kafaru, suna neman a taimake su akan kahirai. Idan yaƙi yayi tsanani tsakanin Yahudawa da Nasara a wannan lokaci kamin zuwan Qur'ani, don su nuna su malamai ne, sai su ce Allahumma wansurna alaihim bin nabiyyil mab'us fi akhir zaman. Allah, wato ka ba mu nasara a kansu da annabin da za a aiko ƙarshen zamani. Kun ga wannan tawassuli na suka yi, shi wannan tawassuli, Allah ka ba mu kaza don wani, tawassuli na amma na jahiliya, tawassuli na amma na jahiliya. Yanzu shari'a ta hana shi, ba ka cewa don wani a bani kaza, amma kana tawassuli da wani, ka ce wani ina addu'a, ina da buƙata, taimaka min da addu'a. Tawassuli na kamar wanda sahabbai ka zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce kai mana addu'a, kuma ya yi musu. Lokacin da manzon Allah ya yi wafati ya bar duniya, suka ce inda Abbas, don cikin ‘yan uwan annabi shi ya rage, suka ce dori muna zuwa wurin annabi mu yi tawassuli da shi, Allah ya ba mu ruwa, mu roƙai shi mana addu'a Allah ya ba mu ruwa, yanzu bai nan, saboda haka muna tawassuli da Abbas, ya Allah ka ba mu ruwa. Sai Abbas ya ɗaga hannuwa ne ya ce ya Allah, masiba bata sauka ba sai tare da zunubin jama'a. Ya Allah, ga hannuwanmu nan mun tara su zuwa gare ka, ga sunan cike da zunubi, ga huskokinmu nan baƙaƙe ƙirin ɗauke da zunubi. Allah, muna roƙonka ka tausaya mana, ka taimaka mana, ka ba mu ruwa. Sai a sako da ruwa.
Kun ga sun san inda sun ka turbuɗe manzon Allah, su sun ka turbuɗe shi ba wani ba. Sun san gida ne, sun san kabari ne, sun san zurfin kabarin da sun ka gina, amma ba su zuwa ba su ce ba Allah don kabarin manzon Allah, don wani ba su cewa, sai dai su bar shi su te wajen abin nan kanan ubanai su roƙai addu'a. To wannan shi at tawassulin shari'a, cewar da kuka yaji wasu na ya Allah ka ba mu, ka ba mu ruwa, Allah ka taimake mu don albarkan malamanmu, don waliyanmu, don annabawanka, don ɗiya annabawa, don mala'iku. Wannan ba tawassulin ƙwarai na ba, tawassuli na amma na jahiliya, irin wanga da kun ka je waɗanga 'yan jahiliya na yi kamin zuwa annabi, to iri ne na tawassulin shari'a da sunaya Allah aka yi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye masu kyau, ku roƙai da su. Suratul A'raf. Ku lura da kyau, wanda duk son buƙata ce ta biya ya kira Allah da sunaye ne. In ka tsaya wani kwane-kwane, Allah don wa da don wa ne, babu wani da Allah ka tsoro ya baka don ka san da sani. Wajen ranka ya daɗe kaka zuwa ka ce to ni na yaron wani, kana nihi don wani aima, yana tsoron wani, sai ce to za a yi. Shi Allah babu wani da ya ka tsoro wanda za ka ce a don wani, babu wanda ya ka tsoro. Kowa in bai ji tsoron Allah ba, Allah bai ji tsoro. Ku yi tawassuli da abin ƙwarai don umarnin kan. Idan ka yi tawassuli da wanda ba Allah bai ce a yi tawassuli ba, buƙatar ka ba ta biya, to kana so ta biya, to bi hanyar da aka bi buƙatar ta biya don umarnin kanka ba don wani ba. To su waɗanda sun kasance suna neman buɗe alal ladina abin nan alal ladina kafaru, akan wayanda suka kafirta. To haka nan na suke dai ko yaushe, abin da suke yi kenan ko yaushe ko yaushe suna tawassuli, Allah ya taimake su. Tawassulin yan jahiliya kenan, Allahumma sunna alaihim bin nabiyil mabus, Allah ka ba mu nasara don annabin nan da za a aiko akhirar zamani. Kuma ji tawassulin yan jahiliya. To duk tawassulin da yayi kama da shi na yan jahiliya na ba na musulmi ba. To su kullama ja'ahum ma arafu, ko yaushe abin da sun ka sani mina haƙƙi na gaskiya ya zo musu, wa huwa bi isatin nabi wa sifati, ai ko annabi da kuma sifofin annabi, kafaru bihi, sai su kafircewa abin nan da sun ka sani, hasadan don hasada, wa khawfa ala riyasa, da tsoron shugabancin sai ya kuce. Kullum kun kai sallah ku roki Allah ya tsare ku daga sharrin hasada, sannan ku roki Allah ya tsare ku ya rage muku son shugabanci. Son shugabanci na sa mutum shi abin da ba daidai ba. Ƙiyayya ita ce hasada, tana sa mutum ya abin da ba daidai ba. Abu biyu su an mashiga shedan ga mutum, wato so in yayi yawa shedan na shigowa ya sa kai abin da ba daidai ba don so. Ƙiyayya in ta yi yawa shedan na shigowa ciki ya sa kai abin da ba daidai ba don ƙi. To ku roƙi Allah inda dukkan ga kushi ya shigo, ka roƙi Allah sauƙi. Shedan na iya shigowa ya sa ma wani abu nan wurin. Allah ya kare mu. Kun ga son shugabanci so ne da suka shi yasa sun ka ƙibe annabi, sun ka ga in sun ka bi shi, shi zai zama shugaba, su nasu shugabanci ya wuce. Hasada su ƙiyayya da ni'imar da Allah ya ba shi yasa sun ka yarda da abin da ya taho da shi. Wa jawabu lamma al'ula dalla alaihi jawabu abin nan falamma athaniya kama bayyana. Fala anatullahi ala kafirin, la'ana Allah ta tabbata ga mutane kare, Allah ya la'ane su, Allah ya la'ane su, Allah ya ba musulunci nasara, ya kare musulunci da musulmai baki ɗaya. Bisa masharau bihi anfusahum.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Ta kun Ga sun ƙi yarda da gaskiya saboda hasada da tsakaninsu da annabi da kuma son shugabanci. Allah ya ce to bi'sa masharau bihi, tir da abin da suka saye da shi. Ai ba'u bihi anfusahum, suka sai da kawunan su da shi. Ai hadduha min as-sawabi, ladar da za a ba su sun ka sai sheta, to tir da wannan ciniki nasu. Ma abin da ma isharau bi ma'ana wato nakiratun, bi ma'ana wato ma'anan bi ma'ana ta shay'an, abin nan tamyizun li fa'il bisa wa taqdiru, abin kaddarawa a nan ga wannan tamyizi li fa'il bisa, sai a ce bisa shay'u shay'an, tir da abu wanga abu da sun ka sai da kawunan su da shi, tir da abu wanga abu da sun ka sai da kawunan su da shi. Wal makhsusu bil dhammi, abin da aka keɓe da zargin nan aka ce tir da shi shine an ya kafaru, su kafirce. To tir da kafirce wasu, ai kufurhum, wannan kafirci nasu don bida abin duniya sun kai kafirci, tir da wannan kafirci da sun kai bima anzalallahu min alqur'ani, da abin da Allah ya saukar na alqur'ani. Bagayan maf'ulun li ajalihi, ai li abin nan li yakfura, ai hasadan, don ɗaya hasada, ala an yunazzila Allah, don ɗaya hasada Allah ya saukar bit tashdi yunazzila Allah wa qura bit takhfif, ala an yunazzila Allah min fadlihi, don Allah ya saukar da falala daga cikin falala ce ta wahayi, ala man yasha, ga wanda ya so, lil risala, wanda ya so da manzanci, min ibadi. Me a ruwanka kai ka rabawa? Allah ka rabawa, ya raba. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su za su raba rahamar ubangijin nasu ce wai ba su yadda a ba wani manzanci? Ai ba ka iya hanawa, ai ba ka iya hana shugabanci, Allah ka ba sai. Ɗan siyasa da kuka gani suna rigima, rigimar da suka yi suna yin ta kuma daidai na kowa ya hito ya yi biɗa, wanda ka so duk ya hito ya yi biɗa. Amma dai Allah shi ka bai, kuma wanda biyan ba shi ka samu, wanda biyan ba shi ka samu. Saboda haka su hasada su waye Allah ya ba su wa falala ce ga wanda ya ga dama min ibadihi, cikin bayi ne. Yaushe wani zai zama kaza, mu mu akaza, mu mu akaza, ai yaron muna. A ko mutum na yaron ku, in Allah ya so ya sai daga yaron ku, ai kuma dori yaran wasu kuke. Da ya so ya hishe ku daga yaran wasu, sai ya yi muku wayan gida. Wani ma mai gidanku ya koma yaron. To ko gobe Allah ya so shi wani mai gida kuma yi shi kai. Shi Allah yana saukar da abin da ya ga dama ala man yasha'u min ibadi. To wannan shi an damuwarsu, suna ganin mai gidanmu a ko da ya tashi maraye ya tashi, mai gidanmu ko da ya tashi talaka ya tashi. Wa wajadaka a'ilan fa agana, Allah da kai ne ya ce ya iske ka matalauci ya wadata ka. Matalauci ya tashi, ga aiki yaka zuwa, ga aiki aka ɗauka ta yayi kiwon awaki, in bakwai yayi a bashi kuɗi ya to ya sai abinci ya koma daji wajen kiwo. A wannan bai hana Allah shi shi babba, wannan bai hana Allah shi mutum babba dan ya tashi talaka, bai hana Allah shi mai sai babba. A idan talaka talaka ya tashi, Allah da kai ne ya ce wa wajadaka a'ilan, amma kuma ai ya ce wa agana, ya ce ya wadata ka. Lokacin da ya wadata ka yayi, ya wadata ka. To amma ita hasada sai ta hana mutum ya dibi abin da ya kamata. Allah ka rabu, babu mai rabawa in ba Allah ba. Shi ka raba, wanda ka ga yana basuwa miƙawa na ya kai ga wanda Allah ya raba ya bashi. Saboda wannan hasada tasu, wa ba'u bi gadabin, sun ka dawo da hushi, min Allah, daga Allah, bi kufrihim bima anzala, saboda sun kafirce ma abin da ya saukar. Wa tankiru litta'zimi bi gadabin, wato sun dawo da hushi, ala gadabin, bisa ga hushi, istahaqu, wanda sun ka cancance shi, min abin nan min qabl, can warko, hushin da suka cancanta can warko an ƙaro musu, bai ta da yi taurati, don sun walakanta a taura, wal kufr bi Isa, sun kafirce wa annabi Isa. Walil kafirina azabun muhin, kahirai har yau har gobe har jibi suna da azabun muhin, azaba mai walakanci. Zuwa abin da yasa ba ku gane kahirai yana cikin walakanci, Su ba su san mutunci ba, ba san mutunci ba. Amma musulmi su suka san mutunci. A to kahiri da za ka gane shi, ka ga mata ta yi mai kuɗi ta, matan mai kuɗi ta ɗaura zane ko ga gwiwa ta bai kawo ba, wanda inda za ta shiga wani wuri sai a ce mahaukaciya ta. To wanda bata san mutunci ba haka, bata san mutunci ba. Inda ta san mutunci, jikin ta rihewa ta kai. Shi ma bai san mutunci ba, sai ka ga mai kuɗi na, amma ya cire taguwa ce ya aza ga waya, yana taya da guntun wando, ko mai kuɗi na cikin jama'a yana gwada ciki. Inda ya san mutunci yana yin wannan? Bai san mutunci ba. To walaƙancin da Allah ya yi musu, ba su san mutunci ba, shi yasa ba su gani ne. Amma musulmi duk wanda yake yana ya san mutunci, duk wanda yake ya san mutunci. A wata matsala ta faru a nan garin Birnin Kebbi. Na tashi da tafsiri bayan la'asar rahin Atiku, ni ga wasu yara. Duk abin da aka ba su na haukacewa an ba su. An ce iya da su tarban wani mutum, duk abin da aka ba su na haukacewa an ba su, amma na sun ka taura ya Atiku yana hitowa wurin nan suna haɗa, "Wallahi ba mu yi, wallahi ba mu yi, sai musulmi, sai musulmi." Suna hitowa na sun ka taru nan da iske suna ta waɗa, "Wallahi ba su yi," kuma duk sun kole. Ba don suna musulmi na sun kai wannan ba, wanda ba musulmi ba ina ruwa ne da wannan? To shi musulmi, in dai musulmi na, ya san mutunci. Duk wanda ka gane shi, ko ya yi aure ya haukace, ya sa addini. A ku ji ɗan ƙwaya ka kwana a rahe Atiku lokaci yana ansa tambayoyi, ba ku na da su. Malam, mutum na ya yi sahur ya kwanta, bai harka ba sai bayan magariba. Ya hukunci azumi ne kai wanda ka san bai haka. Amma musuluncin na nan cikin zuciya ta yi, tambaya shi kai kaka zai yi sallah. Eh, gyara na yaka da Allah ya jarrabe da abin da ya jarrabe, amma ɗan musulmi na ko musulmi na. To shi musulmi haka ne yake, duk inda ka gani shi haka na yake, ko ina ka gani shi haka na yake. Daji muka ta yi abin na dajin can tsakanin abin na Benue da Zaki Biam, muka iske barayi sun tare hanya, dukkan su kowa ya shayu. Mun ka biyo ni ce direba ya tsaya, direba ya tsaya, in ga waɗanda ka hitowa cikin daji. Sai sun ka fara hitowa guda guda, sai babban su gashi ya kole sosai, sai ya ce, "Kai, waɗancan musulmi na masu wa'azi na, ku jaye musu su wuce." Sai guda ya ce, "Muna jaye musu, wallahi ba mu jaye musu ici." Sai shi babban cikin shaye-shaye ne ya ce, "Ku jaye," ya ce, "Ku wuce." Kun ga musulmi na, amma ya haukace, ya yi shaye-shaye, amma bai hana shi ya kare musulmi ba. Cikin daji wa mun ka iske, inda mun ka iske su lokacin ko rana babu sosai, duk itacen sauran su da ne, wanga gehe da wanga gehe, amma sun ka hito ba su cuci musulmi ba. Cikin daji mun ka iske su, kuma mu kadai daga ni sai ya agaji na cikin mota. Kai, musulmi musulmi na ba. Shi yasa kakku yi mamaki da aka ce duk wanda cikin zuciya ta akwai misalin ƙwayar zarra na imani, in dai babu shirka, bai tabbata wuta. A gaskiya ne, alherin da a cikin ta ba ƙarami na ba. Ku dai abin da an muhimmi yanzu wata azumi muke, ku kyautace ibada da kyau. Kawai shine abin da yi. Allah ya taimake mu. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل
Wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu, aminu bima anzalallahu, ku taho ku yi imani da abin da Allah ya sauka min alqur'ani wa gairi, na Qur'ani ko kuma wani ne.
Qalu, sai su ce nu'minu, mu kan dai muna imani bima unzila alaina, da abin da aka saukar mana. Wato muna imani da at-Taurat, wala nu'minu bima unzila ala ghayrina min al-Qur'ani, ba mu imani da littafin da aka saukar ga wani mu na al-Qur'ani. Wa yakfuruna alwabin na alwawu lil hal wal halu hum yakfurun, yadda abin yake su suna kafircewa bima wara'ahu, da abin da ba Qur'ani, da abin da ba littafin su ba. Ay yakfuruna bima siwa Tawrati, duk abin da ba at-Taura ba sun kafirce mai. Aw bima unzila ba'da, ko da abin da aka sauka bayanta, min al-Qur'ani, na al-Qur'ani. Wa jumlatu yakfurun, wato halu, alhali wa shi Qur'ani wa huwa al-haqq, shi gaskiya ne, musaddiqan, mai gaskantawa, halun thaniya, wato halun thaniya mu'akkida. Abin nan, wa huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahum, yana mai gasgata abin da a tare da suna at-Taurat. Wallahum, ka gaya musu ilzaman, don lizamta musu ba da ansa da ba su iya bayarwa, wa bayanan likufrihim bit Tawrati, kai musu bayanin ko at-Taurat ba su yarda da ita ba, sun kafirce mata, allati idda aw imana biha, wanda suka yi da'awar imani da ita. Ka gaya musu, to tunda kun ce kun yarda da at-Taura, walima taqatuluna anbiya Allah min qabl, missa kuka kashe annabawan Allah kamin zuwan Qur'ani? Ai at-Taura ta ce a gazganta annabawa, to ni da kun ka kashe wayanda kuka iya kashewa min qablu, ai qabla nuzulil Qur'ani, kamin saukar Qur'ani. In kuntum mu'minina, in kun zama masu imani, in dai da gaske kun yi imani bit Taurati, da at-Taura. Wa qad nuhitum an qataliha, ai cikin at-Taura an hane ku cewa kar ku kashe annabawa, ko ba a gaya muku ba? To dan me kun ka kashe annabawa kuma kun ce ku yi imani da at-Taura? Kai ko at-Tauran magana baki ta kuka yi, ba ku yi imani da ita ba. Wal khidabu lil mawjudina, ana magana da Yahudawan da annan samammi fi zamanin Nabi, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bima fa'ala aba'uhum, da abin da babanninsu suka yi, liridahum bihi, don sun yarda da shi. Wa zalika yunafi al-iman, wannan ya kore imanin da suka ce sun yi da at-Taura. Ba gaskiya na ba, inda sun yi imani da at-Taura, to dan me suka kashe annabawan da at-Taura ta ce a girmama su? Idan kuka lura da darussan nan da Bakara take ta bayarwa, duka sharrori na ta kawadi na Yahudu wa Nasara. Sharrorin su na waɗanda uwayensu sun ka yi, to suna ta ka bayyanawa. Ku yi ƙoƙari wanda duk kuka iyawa ku yi abin ƙwarai, ɗayan ku su gadi abin ƙwarai gare ku. Kun ga wa'ancan da uwayen sun kai mugun abu, kun ji mugun abu sun ka gada. To ku duk wanda za ku yi, ku yi abin ƙwarai, ɗiyan ku su gadi abin ƙwarai gare ku. Aikin ƙwarai, wato aiki na ƙwarai yana shafar wanda uba ya yi, yana shafar ɗiyanai. Aiki na ƙwarai da mahaifi ya yi yana shafar ɗiyanai, yana taimaka ma ɗiyanai, aiki na ƙwarai da uba ya yi. Kamar wanda kun ka ji mugun aiki yana da ta'asiri ga abin nan, yana ta'asiri ga abin nan, ga ɗiya. Tunda kun ga ta lissafta musu na aka yi abin da uwayen sun kai abin kunya. To haka na aiki na ƙwarai yana ta'asiri ga ɗiya. Idan dattijo ya yi abin ƙwarai, yaro kawai ya tashi ya ga ana girmama shi, ana mutunta shi, ana darajanta shi, bai san dalili ba, sai ya bincika ya ji abin da uba ne ka yi na alheri shi na aka saka mai da shi. To ku yi ƙoƙari ku yi ta ayyukan ƙwarai, ku yi ta ayyukan alheri. Yanzu watan azumin Ramadana na muke, ku yi kyauta, ku yi sadaka, ku yi nasiha ga 'yan uwa, ku sa hankuri. Wannan duk abin da aka buƙata gare shi na a halin da ake cikin watan Ramadan. Idan kuna yin wannan, to shi ko Allah zai muku kuma yawa ɗayanku nan gaba bayan wucewa. A cikin hadisi ya ce, wa inni idza raditu baraktu. Cikin hadisul qudusi ya ce, ni in ni yadda da abu, albarka ne kasawa, in ji Allah. Wa iza baraktu, in nisa albarka, albarka ta tablugu sabi'a abin sabi'ata fi aqibi, tana kai ƙarshen ƙarni na bakwai cikin ɗaya ne. Idan ka yi abin ƙwarai, Allah ya yarda da shi, ya ce albarka ne kasawa. In nisa albarka ko tana kai ƙarni na bakwai ga ɗayan mutum. Yara tashi ɗaya suka yi su ga inda sun ka tai ana mutunta su, ana darajanta su, ba su san dalili ba.
Ubansu na can, kakansu wanda ko labari ne ba su jiya ba. To ku yi ƙoƙari ku yi abin ƙwarai, yana shahwaɗiya kamar wada wannan hadisul qudsi ya ambata. Da albarka sunayenka Allah da siffofinka maɗaukaka, ka taimaka mana Allah, ka gafarta mana, ka yaye mana dukkan zunubanmu. Ƙasar gata mu ka zaunar da ita lahiya. Jihar gata mu Allah ka gusar da tsoro da tashin hankali. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Laihuka waɗanda muka yi ma ka jarraba mu, roƙonka maka ka raba mu da laihukan, kuma ka gafarta mana. Mun tuba Allah ka yahe mu, ka zaunar da jihar gata mu lahiya, ka zaunar da jihar mu lahiya, ka zaunar da dukkan garuruwan mu lahiya, ka taimaki musulmi ko ina suke, ka zaunar da su lahiya, ka ba mu ikon kwana nan wurin. Nan da mu kwana insha Allah. Sai mu yi wa annabi masalati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.